Na rantse da Allah, duk abin da zai faru sai dai ya faru. A ce kare ya fi mutum? Ka daɗe ba kai kukan ba. Mu sai a dinga ba mu abinci ba nama a cikin gidan, shinkafa ni da gidan yayana, sai a dinga ba kare namomi da kifaye, shi yana ci. Na rantse da Allah sai na cinye wallahi, sai dai duk abin da zai faru ya faru, wallahi tallahi. Haba. A ce kare ya fi mutum? Kare za a dinga fifita a gidan, duk abin da za a yi sai dai a
Wani abinci ka ɗauko?
Eh.
La ilaha illallah, abincin kare ne fa.
Eh mana, wallahi tallahi sai na ci.
Abincin karen zaka ci?
Mu sai a dinga ba mu abinci ba nama, sai a dinga ba mu kare.
Ya zaka ci ana baku abinci ba nama? Wannan kifi ne na kare ne. Ku naku ba ka ci da nama ba, shi naka je ka ɗauko na kare.
To nama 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 Wallahi Wallahi tallahi.
Kai kai ba ka ƙoshi. Kai ba ka ƙoshi. Abin da za a yi maka ba ka ƙoshi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk abin da zai faru sai dai faru.
Alhaji!
Gidan yayana ne.
Alhaji!
Kira ki a gaya mai. Na ci din. Na ci din. Sai a dinga fifita kare akan mutum.
Ina za ki gaike da wannan katon?
Ya ce ne mu je ɗaki, zai nuna min abin da idanuwa na ba su taɓa gani ba.
Abin da idanuwanki ba su taɓa gani ba?
Eh.
Eh, me za ka nuna mata abin da idanuwanta ba su taɓa gani ba?
Katun ne zan nuna mata, Tom and Jerry zan nuna mata a ɗaki.
Katun za ka nuna mata Tom and Jerry. To kai bari nuna ma abin da idanuwanka ba su taɓa gani ba.